A yau ne shahararriyar ƙungiyar nan ta Zamfara Central Enlightenment Forum in Support of Malam Vision 2027, wato haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan mai goyon bayan Honorable Malam Aminu Jelani Sabon Fegi, Sarkin Ban Gusau, ta gabatar da taronta na farko a birnin Gusau. Taron, wanda ke da manufar goyon bayan shi Malam Aminu Ibrahim Jelani, Malam Aminu Abdulkadir Jelani na Sabon Fegi, domin ya yi takarar sanata a 2027 a ƙarƙashin jam'iyyar APC ɓangaren Sanata Marafa. Shugaban tafiyar, Honorable Zaharaddin Sani, wanda na hannun damar shi Malam Aminu Jelani ne na Sabon Fegi, ya ce manufar shirya wannan taro domin a haɗu da 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suke yin tafiyar ta Malam bisa amana, don su yi kira ga Malam ɗin da ya daure ya hito takarar sanata a kakar siyasa da ke tafe. Taron, wanda aka shirya shi a Janyau Daula Hotel da ke a garin Gusau, ya mai da hankali kacokan kan wane ne Malam Aminu Abdulkadir Jelani na Sabon Fegi. Dukkanin waɗanda suka gabatar da jawabai, kama daga shi shugaban tafiyar Honorable Zaharaddin Sani da sauran duk waɗanda suka gabatar da magana ko kuma suka gabatar da ko suka toho albarkacin bakinsu a wurin, sun ce Malam Aminu Jelani babbar haja ce da ba ta buƙatar talla. Idan yau ka fara kasancewa da mu a wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, yi ƙoƙari ka yi subscribing, ka danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗora shirye-shirye za a faɗa maka. Yanzu kan bari mu kalli yadda wannan taron ya gudana, wanda aka fara buɗe taro da addu'a kamar yadda al'adar kowane taro yake gudana na musulmai. A yi kallo lafiya.
Hari wannan taro, Allah ka sanya mishi albarka. Abubuwan da za a tattauna, Allah ka sanya musu albarka. Wannan mai gida namu da ake ta ƙoƙarin a kira shi domin ya karɓa wannan kira, Allah ka ba shi iko. Idan ya karɓa kuma, Allah ka sanya mishi karɓuwa a wurin mutane. Wannan dan uwa Malam Zaharaddini da ke ta wannan ƙoƙari, shi ma Allah ka ba shi nasara, Allah ka hitar da shi kunya. Allah, dukkaninmu nan muna da buƙatoci da dama daga gare ka, Allah ka biya mu kowa buƙatocin shi na alkhairi. Allah ka zaunar da jihar Zamfara lafiya, ka kawo aminci da kwanciyar hankali a cikin wannan jiha da ƙasar baki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Girma maya-mayan shugabanni, uwaye na maza da mata, mai iko akan komi da komi, wanda cikin iyawarsa da yardarsa da ƙudurarsa ya ba mu iko muka halarci wannan taro mai albarka domin yin kira ga shugaba mai girma Honorable Malam Aminu Jelani, Sarkin Ban Gusau, domin ya fito takara a Zamfara ta Tsakiya domin ya ceci al'umma, wanda kowa ya sani, ya san irin gudunmawa da wannan bawan Allah ke yi. Shi yasa muka ga ya dace mu matasa da dattijai, maza da mata, mu fito kwanmu da kwarkwata domin mu yi kira gare shi ya yi da ɗan wannan kujera. A ita ne wannan ƙungiya mai suna Zamfara Central Enlightenment Forum, ita ta ɗauki nauyin wannan aiki ba don komi ba sanin mahimmanci na yi da irin ƙoƙarin da ya yi ga al'umma. Duk abin da za ka yi, to ka sa mutum nagari wanda insha Allah idan kai ga abin da ake nema zai taimaki al'umma. Wannan shi ya ba mu dama mun kai kira gare shi domin muna roƙo ya ansa wannan kira na wannan ƙungiya da ya tatta, wadda ta tsaya da kanta domin neman goyon bayan shi ya fito wannan takara. Wannan shi an makasudi na wannan kira da muke yi gare. Mun san irin alhairai nashi wanda tun yana permanent commissioner har ya zama permanent member, har ya zo ya yi chairman cin Board, ya yi SSA, ya yi chairman scholarship a jihar Zamfara. Wannan ba ƙaramin mahimmanci.
Bane gare mu domin irin gudunmawar da ba al'umma. Wannan shi yasa wannan ƙungiya ta yi wannan kira a gare domin ya fito ya wakilci wannan al'umma na Zamfara ta Tsakiya, ba don komi ba saboda ya ɗora inda mai gidansa Sanata Kabiru Gawuna Marafa ya tsaya, shi kuma ya zo ɗora bisa ga wani wakilcin mu a yanzu a Zamfara ta Tsakiya babu wakilci illa dai al'umma sun tura mota kuma ta faɗi su da hayaki, wanda a yanzu ya dace mu fito kamar kuma mu nuna soyayyar mu ga wani Malam Aminu Jelani Sarkin Bango Sau ya hito wannan takara domin ya ceci al'umma. Sanin mu ne Malam Aminu Jelani mutum ne nagari, mutum ne wanda ya san mutuncin al'umma, mutum ne wanda duk abin da ya zai tsaya shi akan gaskiya, akan amana. Wannan shi ya ba mu dama mai wannan kira gare shi, musamman mu matasa. Ina da yaƙini ga haka Allah, wannan ba Allah idan ya samu, al'umma za su samu sauƙi ga rayuwarsu, zai taimake su. Matsalar aiki ta zo insha Allah tun daga bakin mai NCE har zuwa digiri, in Allah subhanahu ta'ala ya da in dai matashi ne, mace ko namiji, a gaba ta tsakiya, insha Allah wannan ya riga ya kawo. Ba dan koyi ba, lokacin da ya ma a cikin airport ya ɗauki sa mutum 100 aiki a matsayin karantarwa a cikin airport, wanda ƙoƙari bisa wata kujera karama a cikin jiha, ina ga ya kai ga wannan kujera ta Zamfara ta Tsakiya, wanda insha Allah al'umma sai ne su ce san barka, godiya gare shi. Bayan haka, irin ƙoƙarin da wannan bawan Allah ke yi na ciyar al'umma, wanda kullum bai da wani aiki shi ina ya dosa taimako, ina da ana taimako. Bisa wannan muke kira gare ko yana so ko ba ya so, ya yi hankuri, wannan ƙungiya tana kira gare shi, shi hito shi wannan takara domin ta mara mai baya, maga Allah ya taimake mu ya kai ga wannan nasara, domin al'umma su samu sauƙi na rayuwa da ake ciki a yanzu. Ba ya komi ba, mun sani irin ƙoƙarin da yake ne, irin abun da mai gidansa ne ke yi, sai ka Kabiru ga Marafa, Marafa Gusau CAN, wanda duk lokacin da Sanata Marafa ya ma abu, ba zai ce kai ka dawo ba, a'a, lokacin da kan nema in abu shi nan lokacin za a baka. Haka wani Malam Aminu Jelani Sarkin Bango sai yake in za a yi yanzu. Wannan aiki ba na Malam Aminu ba ne, wannan aiki ba na Sanata Marafa ba ne, wannan aiki aikin mu ne. Mu fito mu shiga lungu da sako domin mu tallata wannan bawan Allah, duk da cewa wannan bawan Allah ba talla yake nema ba. Kowa ya san gidansu, irin ƙoƙarin da sun kai ga al'umma, ga addini, wanda gidansu kowa ya sani dukkanin garin Gusau, kuma an ce faɗin jihar Zamfara kuma Najeriya, da wahala ka samu gidan ba ƙara gidansu ba, saboda gida ne mai tarihi, gida ne wanda an ka faɗin aiki ba wani ba karatun Qur'ani ba, ba su da aikin da suka yi sai sanar da mutane Allah da manzonsa. To don haka ya dace irin wannan bawan Allah idan ya jagorance mu, in Allah subhanahu ta'ala so ya yarda, mun sa al'umma za su samu nasara 100%. Bayan haka, wannan tafiya ta mu tafiya ce ta addinin mu, al'umman mu. Wannan take wannan tafiya kenan. In Allah subhanahu ta'ala so ya yarda, dukkanin mu nan za mu amfana da wannan tafiya, ba mu kaɗai ba, al'ummar Zamfara ta Tsakiya, insha Allah kowa zai samu roman da iya in Allah subhanahu ta'ala ya sa wannan bawan Allah ya kai ga wannan nasara. Mu dai fatan mu wannan kiran da muke gare shi, to shi amsa shi ya hito, in ma kwana ke shi tashi, mu zama da wannan siyasa ta gidansa, domin mu mun san irin taimakon da ya muna, kuma taimakon da ya muna mun taimaki mutane. A ina da yaƙini a nan dukkanin mace ko da annan wuri, insha Allah ta amfana Malam Aminu Jelani. A lokutan baya ni na san an taimaki al'umma, na kawo abinci, taliya, makaroni da gari da kuɗaɗe da turame. A nan ma na ba wa turame, na ba su a hayan ɗan Hausa a Forestry, na ba da taliya da makaroni, na ba da kuɗi, kuma duk sanadiyar kwarar Malam Aminu Jelani Sarkin Bango Sau, sanadiyar ta aka yi wa'annan ayyuka na alheri. To don haka yanzu lokaci ya yi na mai da buki da aka yi. Da haka ina kira gare ku, da ku da mu da ɗayanmu da uwayen maza da mata, dukkan mu fito kuma kwata domin mu je tallar wannan bawan Allah, kuma roƙi Allah ta'ala in Allah ya bashi ga wace dabararsa Ya riƙa mashi domin ya taimaki al'umma kuma yadda ya saba. Ba zan cika surutu ba, na tsaya nan in zan kai azahar ko ƙarfe 2, insha Allah ba zan ƙara irin taimakon da Malam Aminu Jelani Sarkin Bango yake yi ba, amma zan tsaya a nan domin akwai al'umma da ke so su ce wani abu dangane da wannan tafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kairi ina muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A matsayi na farko, dalili na shiga wannan tafiya ta Malam Aminu Jelani saboda malami ne wanda ya hidima ɓangaren ilimi na farko. Wanda ya hidima ɓangaren ilimi na farko. Saboda duk mutumin da ya hidima ɓangaren ilimi, hakika zai aiki da ilimi. Saboda duk tahiyar da babu ilimi, za a gudanar da ita da jahilci ne, za a gudanar da tafiyar da rashin tunani, tafiyar za ta kasance kamar tafiyar dabbobi. Shi yasa ake son shugaba mai ilimi. In ka zama mai ilimi, ta hanyar ilimi za ka samar da abubuwa kamar guda uku. Abu na farko shine za ka yi tunani wurin samun ma ɗiyan talakawa waɗanda ake ganin ba su da ilimi, a yi ƙoƙari a gina rayuwarsu, a saman musu su ma su ginu, rayuwarsu ta zama ta masu ilimi. Da in mutum ya zama mai ilimi, ba za ka gan shi da adda ko gora ko gatari ba, ya yi ɗabi'u irin na dabbobi. Saboda in kana da ilimi, za ka yi rayuwa mai kyau, za a kasance ka yi rayuwa ta tsafta, rayuwa kasancewa rayuwa ta masu lafiya. Saboda duk lokacin da baka da ilimi, za a ganka kullum sai a hankali, rayuwarka ta zama ta dabbobi, za ka kasance wurin da bai ma dace ba za a ganka. Shi yasa abu na farko kenan. Abu na biyu, mai ilimi ne zai gano cewa nan ɓangaren mutanen nan na da buƙata a gina musu asibiti. Saboda abin da zai yi tunani, in bai da lafiya ya san maganin da zai sha ya warkar da shi. To shi mai ilimi shi ya san cewa akwai asibiti, saboda ya samu orientation na lahiya. Ta wannan hanyar zai yi ƙoƙari in ya samu matakin gina asibiti ga al'ummar da sun ka kasance sun zaɓe shi a matsayi ne na shugaba, zai amfani da wannan damar ya kai musu ɗauki, ya gina musu asibiti, ya ɗaukan musu ƙwararre masu kula da harkar lafiya. Na biyu shine, in kana da ilimi, za ka yi tunanin cewa in ni ba wa'annan mutane sana'a, musamman mata, in ni ƙirƙirar musu sana'a, akwai sana'a tailoring ta koyon ɗinki, akwai saƙa, akwai sana'o'i da dama waɗanda mata su suka iya su. Akwai ga sunan da dama, za a ba mace jari ta ginu da rayuwarta. Abin da ya sa na ɗauki mace da farko, saboda ita mace uwa ce. In ta gyaru, ta natsu, ta zama kyakkyawa, yaranta za su zama natsatsu. In mace tana cikin tashin hankali, yaranta za su zama yadda kasan dabbobi, ko ina za ta sake su, za ta ware ta yi rayuwarta ta sai a hankali. Sannan ɓangaren maza, maza abu mai mahimmanci, in mutum ya samu aiki a federal government, abin da ake tunani ya ƙoƙari ya saman musu aikin yi. Aikin yi yana ɗaya daga cikin abun da a ƙalubalenmu, saboda majority yanzu sanatocinmu na yanzu da sauran 'yan majalisunmu, su abin da suke tunani, in an ɗauki kuɗi an baka kawai an sallame ka. Wannan ba shi ba ne rayuwa. Abin da muke tunani, majority ɗin matasanmu yanzu sun yi karatu, sun yi karatu, in aka ba su aikin yi, za su taimaki uwayensu, za su taimaki 'yan uwansu, za su iyali nan gaba har su taimaki ɗayansu. To aikin yi yana da mahimmanci ga rayuwar matasa da mata. Su kuma uwaye, akwai hanyoyin da za a taimake su. Akwai wanda shi bai samu yadda dogon ilimin ba, sai a bashi jari, a ƙara mai jari in yana kasuwanci, ya ginu ga rayuwar shi. Saboda babu babban mahimmanci irin yau, ba sai ka waye gari ba a ganka ƙofar gidan wannan, gobe a ganka ƙofar gidan wannan. Ɗan siyasa in ya biyo nan hanyoyin na gina rayuwar al'umma, zai wuce cikin salama, mutane na girmama shi, suna ganin girma ne.
Ba dan komi ba me ya gina rayuwarsu, ya gina rayuwar 'yan uwansu. In za ka bi koda gida guda guda, ka ɗauki koda mutum guda ne ka ba shi aikin yi, ka tsallaka wancan gidan ka ɗauko mutum guda ka ba shi sana'a. Ana yi haka nan, su in sun ginu za su jawo 'yan uwansu su gina su, za a yi rayuwa mai kyau. Wannan yana ɗaya daga cikin mahimmancin zaɓen nagartaccen ɗan siyasa. Haƙiƙa in kana za ka yi zaɓe, ka yi tunani, ga ka yi zaɓen mutum wai don yau in ka ga mutum ya ɗauki kuɗi ya baka. A'a, ka yi zaɓe don in mutum ya ginu ya ka zaɓe shi, ya yi ƙoƙari ya gina maka rayuwarka. Waɗannan hanyoyin su ne hanyoyin da ake gina mutane rayuwa. In baka zaɓi mutum ya baka kuɗi yau ka zaɓe shi, gobe da ya ganka ya kau da huska, shi kenan ya riga ya saye ka, ka sai da mutuncinka. Abunda an mutuncinka ƙuri'arka. Ka kau da kai da tunanin cewa in ni zaɓi ɗan siyasa zai ban kuɗi. In ɗan siyasa na baka kuɗi, da kai da karen da ya aje ƙofar gida ne baku da bambanci. Da ya miƙa mai ƙashi za ka ji ya yi shiru, ba ya iya kuwa, saboda kuɗi ya baka ka zaɓe shi. Amma in ɗan siyasa ka zaɓe shi bai baka ko naira ta guda ba, kana iya tare shi ga hanya ka ci mai mutunci, saboda ya san ba dan kuɗi ne ka zaɓe shi ba. Hanyoyin da ake bi, mutane in sun zaɓi nagartaccen ɗan siyasa sai su haɗa kwamiti. Ɓangaren unguwa ne, maybe matsalar kwatoci ta dami mutane, sai a je, "Honorable, muna son hanyar mu ta lalace, abinda muke so a gina mana kwalbati saboda muna samun matsaloli, yaranmu na faɗawa. Amma in ai kwalbatin unguwar za ta yi kyau, ba za ta riƙa lalacewa ba saboda rashin samun wannan abu." In mata ne za su haɗa kansu su taru, a samu shugaba daga cikinsu, sai ranka ya daɗe, muna so a koya ma matanmu sana'a saboda su iya sana'a kuma a ba su jari. Shi a taimako. Ba yau ki zo wurin ɗan siyasa ba ya ɗauki ₦100,000 ya baka. Ya baka 100,000 bai koya ma sana'a ba, ya ƙara kashe rayuwarka. Abinda za ka yi tunani, gobe in ka dawo za a sake baka wasu 200,000. In ka dawo yana iya baka 5,000 ma. Amma in ka zaɓi nagartaccen ɗan siyasa, zai gina rayuwarka, zai taimake ka ta fannin in ya koya ma aiki, 100,000 nan da za a baka kana iya samun su kullum ko duk sati. Shine hanya da take mai sauƙi wurin zaɓaɓɓen nagartaccen ɗan siyasa. To duba da haka, abun da yasa na ce, dalilin da yasa na shiga tafiyar Malam Aminu Jelani, saboda na farko mai ilimi ne, tsohon malamin makaranta ne. Malamin makaranta an ce ana koyon ɗabi'u daga gare shi ne. To haƙiƙa ina sa rai da cewa kasancewa ce na tsohon malamin makaranta zai yi ƙoƙari ya gina rayuwar 'ya'ya da ƙanne da uwaye waɗanda suke. In kana malami, ko ƙarya ka faɗi, abin da yaro zai koma ya koma gida, maybe ka faɗa mai ƙarya, 'yan inna ta ce mai abu kaza ne, zai ce miki, "A'a, malamin mu ya ce muna kaza." Shi yasa kasancewan malami, in malami ya zama nagartacce, al'umma za ta zama nagartacce. Da wannan nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.
'Yan uwana, uwayena da yannena da sun ka zo nan wurin, duk ina muku barka da zuwa. A cikin jawabin 'yan uwa waɗanda sun ka zo nan, waɗanda sun ka yi jawabi baya da ya wuce. To gaskiya jawabin Malam Yusuf ake ce mishi ko wane ne ya Nura, yawa Nura ɗan Galadima. Cikin jawabin shi akwai abubuwa waɗanda ya faɗi waɗanda za su taɓa zuciya in ka tsaya ka kwantar da hankalin ka saurara. Ana son shugaba da gaske ne mai ilimi, saboda shugaba mai ilimi ya san hanyoyin da zai kawo na cigaban al'ummar shi. Malam Aminu Jelani, ina tunanin kowa ya san tsohon malami ne na Islamiyya, kuma malami ne tsohon malami na boko. A lokacin da ya zauna, ina tunanin kamar a ce ai female board ne ya zauna ko gwargwaron hali cikin Gusau eriyoyi da yawa ya nema mutane aiki. Ana son shugaba haka nan. Sannan cikin kuma da sun kai gwamnati, gwargwadon hali ya ɗan ɗauko wasu waɗanda ya ɗan dasa su, su kuma cikin waɗanda ya dasa ɗin kuma sun taimaki jama'a. Haka ake so in ka samu dama Ka dama ka ɗauki wasu waɗanda za ka taimaka don su taimaki wasu. Ina tunanin lokacin yana cikin gwamnati, yana cikin mukarraban gwamnati. Akwai waɗanda an kai kafin shi da bayan shi waɗanda sun hito daga Galadima Ward. Duk ina ganin waɗanda annan yawanci sun hito daga Galadima Ward. Ba a samu wanda ya ɗauko su waɗanda ya taimaka ya ɗan ba su wani matsayi waɗanda za su taimaki 'yan uwanmu kamar mu talaka cikin unguwa ba. Insha Allah ina tunanin lokacin Zahara Sani an yi mai SA. Zahara ya taimaki mutane. In lokacin ba unguwar nake zaune ba, ina aure ina wata unguwa, amma nakan shigo unguwar kuma zaka ji an ce a haɗu gidan gona. Zahara zai ya taimaki mutane da kuɗi, ya taimaki mutane da abinci kala-kala, ya ba da abinci kamar taliya, makaroni, garin masara da abubuwa da yawa inda ba su iya lissafuwa haka nan. To kaga irin shi ya ɗauko shi ya ɗan taimaki mutane. To in ana samun irin Malam Aminu wanda zai yi tunanin cewa ai cikin mutanenmu na area mu akwai waɗanda ya kamata jajirtacci wanda za su tsaya su taimaka, a ɗauko su a taimake su, yana da kyau haka nan. To mun tura wakilai da yawa waɗanda ya kamata a ce sun dawo sun wakilce mu, to sun je sun wakilci kansu can majalisa. Muna kira ga Malam Aminu ba tare da sanin shi ba, muna kira gare shi mu talakawan da muka hito cikin Zamfara Central kuma cikin ward ɗin shi Galadima Ward, ya hito ya taya wakilto mu can, don shi zai gane matsalolin da 'yan uwan shi suke ciki, zai wakilto mu ya kawo mana wakilci na gari. Assalamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, ɗiya, ƙanne, muna muku barka da zuwa. Da ɗiyata Samira, ne muku barka da zuwa. Yadda Allah ya tara muna ne lahiya, Allah shi haɗa mu aljanna firdausi baki ɗaya. Sannan ai maganganu kusan ma duk da ya riga kun haɗe. Mu Aminu Jelani yan Galadima ya Aminu gare mu ai ya zama wajibin kuma ya zama mana cilas. Shi yasa muka kiran nashi ya hito ya yi, don Aminu Jelani ai dan uwa ne ga duk wanda a yankin Galadima idan ya san ciwon kai ne. Sannan mu 'yan Galadima mutane ne waɗanda Allah ya mu haɗin kai na ɗaukar kanun mu cinciya maɗaurin ki ɗaya. Ɗan Galadima na ɗaukar ɗan uwan shi, ɗan Galadima ɗan uwan shi a duk inda mun ka haɗe, idan cikin yanki, idan cikin anguwa, idan ma wani gari. Mu mun yadda da junanmu, mun yadda da kanunmu. Saboda haka sai dai mu yi kira ga sauran ward na waje, ba dai na Galadima ba. Idan dai Alhaji Aminu Jelani ya yadda da zai hito takara, hito takara, to sai dai ya yi magana da mutane na wannan waje, ba dai wannan Galadima ba. Na Galadima sun san shi, ya san su, mun san abin da yaka iya yi, mun san wanda bai iya yi. Ga girmamawa ga Malam Aminu, ga mutuntawa wanda yake ko cikin rawun ka haɗu da Malam Aminu zai tsaya ya saurari menene matsalar ka, ko ma bai baka ba, magana mai daɗi ma sadaka ce ai, sannan da mutuntawa. So saboda haka mu nemi shi fatan alheri, Allah shi sa an hito wannan abu da kafar dama, Allah ya aza mu ga sa'a gaba ɗaya sama da ƙasa APC. Allah kada ka tozarta mu, Allah kada ka kunyata mu, yadda an ka saba yi muna ku, Allah ka hana a yi muna ku yanzu. Allah ka aza mu ga sa'a, duk wanda ya zo wanga wuri Allah shi mai da shi gira lahiya. Assalamu alaikum.
Ya a gare ku ya kuwa zo na wuri lafiya, Allah shi mai da gidansa lafiya. A wannan su mun tafi ne mun yi shi ne akan a ɗan zo sabida lokacin da aka fito zaɓen da ya gabata na 2023, al'umma sun fito da zo sun zaɓi Honorable Malam Aminu Jelani Sarkin Bangosau, wanda muna godiya zaɓen da kuka muna, wanda kuma kowa ya sani mu mai nasara. Babu abin da an nasara ka fito ka ga al'umma sun zo sun zaɓe ka, wanda wani abu ne ya faru wanda aka samu akasin da ya faru wannan. Amma mu abin da muka ɗauka, wallahi wancan zaɓe komai nasara. A Malam Aminu Jelani, lokacin da muka fito takara, abun mamaki, wata rana mata ya sanata Marafa sai ka ce ya gashi ya tsaye Malam Aminu Jelani Sarkin Bango sun takara da masa jiha, kuma kowa ya san jigo ne a tafiyar Izala. Ya ce to ya za a yi da Ɗariƙar Tijjaniya. To abin da ke faruwa, saboda ɗabi'ar shi mai kyawu ce, saboda ya ga ɗabi'a mai kyau ga mahaifinsa, Allah shi mahaifinsa lafiya. Wallahi ina gaya muku, malamai na Tijjaniya suna da Atiku, wala sun isko Malam Aminu gida suna mai barka, suna cewa wanda za a wakilci a Gusau, wanda zai kwato ma addini haƙƙinsa a majalisa. Wannan ina za ku lura ba ƙarama ajabi ba ne, irin tahiya da irin mutunci ne irin nai ga ɗariƙar da yake, amma ga wasu 'yan ɗariƙa suna zuwa suna mai san barka da kuma jajircewa ga tafiya ta. Shek Nura sai da isko Malam Aminu Jilani gida ya mai addu'o'i na Allah shi bashi wannan kujera. A ƙarshe ya ce in wannan kujera ba alheri ba ce gare ga Allah shi bashi ita, domin kada irin taimakon da yake ma al'umma wani abu ya zo ya shiga. To wannan abu rashin zaɓen da mu samu, wallahi nasara ce gare mu in Allah subhanahu ta'ala so yadda. Abu wanda muke kiyaye ga Malam Aminu ya hito ta kai sanata, idan ya hito ya ansa, in Allah subhanahu ta'ala so ya bashi, al'umma maza mata su rara. Ko abin da nuna ki magana, insha Allah mu za mu tsaya da ƙafafunmu domin mu ga an taimaki al'umma maza da mata, musamman ma wasu karatu za a iya ƙoƙari, musamman jari, musamman harkar sana'o'i na hannu. In Allah ta ta'ala wannan aiki za a yi shi in Allah ya bashi. A abu na ƙarshe da cewa an zo taro kuma insha Allah duk wanda ya zo nan ba za a kasa da ba za a bashi ba, domin wani ya taso daga wani wuri za a bashi kuɗin mashin. Ya san ba mu ne ke da gwamnati ba a yanzu, amma duk da haka ne insha Allah za mu yi squeeze mu ba mutane dan wani abu na rawa da Allah sai su yi haƙuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.